Ilimi zamantakewa, ilimi mabuɗin rayuwa, ilimi hasken rayuwa.
In ba ilimi ba ɗan adam ba za ya ji daɗi ba. Ɗan adam ba za ya ji daɗi ba. Ilimi zamantakewa, hasken rayuwar kowa. In ba ilimi ba ɗan adam ba za ya ji daɗi ba.
Ilimi zamantakewa, hasken rayuwar kowa. In ba ilimi ba ɗan adam ba za ya ji daɗi ba.
Ilimi mabuɗin rayuwa. Ilimi zamantakewa. Kowane fanni a rayuwa. Duka biyo da mukewa. Mu riƙe kar mu sakewa. Ci gaba zai ta karuwa. Ilimi gatan rayuwa. Ilimi hasken rayuwa. Ilimi gishirin rayuwa. Ilimi fitilar rayuwa. Mai kawo nesa kusa. Ilimi gagara gasa. Jagora na matasa. Sakalin ɗaukar fansa.
Assalamu alaikum, kuna sauraron shirin Ilimi Zamantakewa zango na biyu kashi na 14, wanda aka tsara shi domin da kan matasa kan muhimmancin neman ilimi da kuma kama sana'o'in dogaro da kai. A makon da ya gabata, idan kuna biye da mu, mun fara kawo muku tattauna da aka yi da mace mai kamar maza kuɗi ne babu, wato Saidat S. Abiodun, yar jihar Kogi, wata ƙware a gurin haɗa abincin dabbobi. To a wannan makon insha Allah za mu kawo muku yadda aka yi da ita a lokacin da sakataren Amurka da mataimakin suka kawo mata ziyara a kamfaninta da ke can jihar ta Kogi. To kafin mu ga cikin shirin gadan-gadan, za mu ga kaɗan daga cikin saƙon da kuka aiko mana. Gaskiya wannan shiri yana da matuƙar muhimmanci. Mu tashi mu nemi ilimi da gaske. Sako daga Nuhu Malam Daniya Babayola. Muna godiya. Assalamu alaikum. Sunana Muhammad Kazim Abdulkadir da ke unguwar Kadawa Multara. A gaskiya muna masu amfana da wannan gudunmawa da kuke bamu ta shirin Ilimi Zamantakewa. Allah saka muku da alkhairi. Sako daga Kazim Abdulkadir Murtara. To mun gode da wannan sako naka. Shi kuwa saƙon Adam Yahaya Aliyu cewa yake: Salam masu gabatar da wannan shiri na Ilimi Zamantakewa. A gaskiya ni matashi ne kuma ɗalibi ne na daga cikin manyan makarantun sakandare a wannan gari. Kuma a gaskiya na fuskantar ƙalubale da yawa, musamman ma wajen rashin sana'ar yi. Haka nake zaune a gida ba cas ba as. Ku bani shawara dan Allah, wa sana'a zan yi kuma in je makaranta? A tashi lafiya. To Malam Adam Yahaya Aliyu, idan kana bibiyar wannan shirin Ilimin Zamantakewa tun daga farkon sa har zuwa ƙarshen sa, zaka ji shawarwari daga bakin masana da kuma ɗaliban yan uwanka da suka kama sana'a da kuma ilimin tare. Sai ka ji daga gare mu.
Ilimi ne za ka gane duka ra'ayin kanka, ba jahilci balle a gane kanka juya ka, kuma za ka kiyaye shawarar bara bisa afkaka, kuma daga tafiyarka za ka yi ta a kanka akan doka. In an bincike ka a rayuwa ba za a ga gyara ba.
Zainab, gare ki.
Kamar yadda Malam Kamil ya faɗa, mataimakin sakataren ƙasashen wajen Amurka wato Antony Blinken tare da rakiyar mataimakiyar sakataren wajen Amurka wato Linda Thomas Greenfield suka kawo mata. Matasa, sai ku biyo mu domin jin yadda ziyarar tasu ta kasance.
To see you.
Yeah.
Thanks for having us today. Wonderful. It's great to be here.
Enjoying Nigeria.
Ina fatan kuna jin daɗin kasancewarku a ƙasar mu ta Najeriya.
So far, so good.
Ina yi muku maraba da zuwa Idle Agro Allied Services Limited. Muna samar da abincin kifi da makamantansu a inda muka fi ƙwarewa kenan. Mun fara wannan kamfani kimanin shekaru 10 da suka wuce bayan kammala karatuna na jami'a. Ban da sha'awar aiki a ko'ina, na fara wannan kamfani da kuɗi kimanin ₦10,000, kwatankwacin dalar Amurka 50. Daga lokacin da na fara wannan sana'a ne na gano cewa an yi mana nisa sosai a wannan sana'a. Yayin da na shiga wannan sana'a, na yi tunanin ta yaya zan samar da irin kifi mai inganci tare kuma da abincin da kifin zai ci. A matsayina na wacce ta karanci ilimin ƙirƙirar abincin dabbobi, ina amfani da abubuwan da muke da su a nan gida Najeriya wajen haɗa abincin kifi. Daga nan ne na fara samar da abincin kifi mai inganci ga masu noma ko kiwonsa domin saida musu. Samuwar wannan nasara tawa kuwa na da alaƙa da goyon bayan da na samu a wajen mijina.
So I started as a sole man business with support of my husband.
Ah, wonderful.
Na samu tallafi daga wajen mijina a lokacin da ko rijista ban yi wa kamfanin ba. Na fara a waje kankani, zan samar da abincin kifi kuma in sayar. Ina amfani da ƙaramin janareto domin samar da abincin kifi da kiwon sa. Daga bisani na yanke shawarar yi wa kamfanin nawa rijista. A wannan lokacin, sakamakon haɓaka da na ga kamfanin nawa yake yi, na gayyaci wasu mutane domin su sa hannun jari. A da ana samun abincin kifi mai inganci ne daga ƙasashen ƙetare, amma ni na yi ƙoƙari na siyo na'urar da za ta samar da abincin kifin mai inganci, wadda a yanzu a hakan ne abincin kifinmu yake kafaɗa da kafaɗa da na ƙasashen ƙetare.
Is there a price difference?
Yes, about 30% different.
Manoma ko masu kiwon kifi suna samun bambancin ragin kaso 30% idan aka hada da irin abincin ƙasashen ƙetare. Na kasance a Amurka karɓar award kafin zuwa na halartar taron YALI sakamakon ƙirƙira da na yi. A yanzu haka muna matsayin da muke so mu kafa babban kamfaninmu na dindindin. Bai fi tafiyar minti 30 daga nan ba. Bayan halartar taron YALI a Amurka, a nan ne na koyo yadda zan bunƙasa kasuwanci na, na kuma koyo yadda zan haɓaka da bunƙasa kasuwancin ta yadda na buɗe cibiya mai suna Green Skills, inda cibiyar ta fi mayar da hankali a fannin noma domin horar da matasa harkar noma da jagoranci. Bugu da ƙari, na ƙirƙiri wajen koyarwa wato demo, a inda na samu tallafin Babban Bankin Duniya. Muna amfani da makamashin hasken rana wato sola domin aiwatar da ayyukanmu saboda ƙarancin samun wutar lantarki. A yanzu haka kana sauraron ƙarar babban injin wuta saboda ƙarancin wutar. Hakika zuwa na ƙasar Amurka ya ƙara buɗe min ido sosai akan wannan sana'a.
Ilimi zamantakewa, ilimi zamantakewa, ilimi zamantakewa. Nesa ta zo kusa, ilimi ya saita tunaninka. Ga noma, ga kiwo, amfani.
Bayan da Saidat ta kammala jawabin nata, sai shi ma sakataren harkokin ƙasashen wajen Amurka Antony Blinken ya bayyana nasa jawabin da yake nuna gamsuwa da irin wannan ƙoƙari na Saidat game da ci gaban tattalin arzikinta da kuma Najeriya baki ɗaya.
It's an example of the extraordinary talent that exists here in Nigeria and throughout Africa. An entrepreneurial spirit.
Wannan ba ƙaramin babban misali ba ne na baiwa wanda ba kowa ne ke samun ta a fannin basira da kuma kirkira a nan Najeriya da sauran ƙasashen Afirka, inda suke amfani da basirar su gurin bunƙasa harkokin kasuwanci a tsakanin al'ummar su.
Mr. Blinken says, in line with U.S. President Barack Obama's
Mr. Blinken ya kara da cewa a tsarin shugaban ƙasar Amurka Obama ya samar na zuba hannun jari ƙasashen Afirka. A cewar tasa, a cikin wannan shiri na gwamnatin Amurka za a ƙara samu tsakwai daga cikin 'yan Najeriya domin ƙasashen ƙasar Amurka su koyi sana'o'i. Haka zalika, wasu daga cikin masu jari a can Amurka za su zo nan Najeriya domin su zuba hannun jarin su a harkar kasuwanci. A kowace shekara gwamnatin Amurka na zaɓar matasa akalla 500 daga kowace ƙasa a nahiyar domin kasa ƙasa Amurka don gabatar musu tarurruka wanda faɗa musu tunanin su a fannin haɓaka tattalin arzikin su. Haka kuma wannan dama ce da 'yan kasuwa Amurka suka samu domin yin gogayya da abokanansu na kasuwanci a nan nahiyar Afirka. Wannan kaɗan kenan daga cikin jawaban da mataimakin sakataren harkokin ƙasashen waje na Amurka ya gabatar a lokacin da kai ziyararsa kamfanin haɗa abincin dabbobi na Saidat Shonike da ke nan Najeriya.
Ilimin al'umma duka fanni ba yau sha banza ba.
In ba ilimi ba ɗan adam ba za ya ji daɗi ba.
Ilimi zamantakewa, ilimi zamantakewa, amfanin ilimi aiki da shi hanyar ka
Da matasa, kun da wani tattaunawa ta kasance tsakanin mataimakin sakataren ƙasashen wajen Amurka da kuma mataimakiyarsa suka kawo wa Saidat S. Abiodun a masana'antar da ke jihar Kogi, kuma sun yaba da irin wannan ƙoƙari take yi na samar da wannan abincin dabbobi a wannan nahiya ta Afirka. Ko a nan Najeriya ma na al'umma kudanci suke cin wannan gajiya, a nan arewacin Najeriya ma an fara cin ta. Da haka matasan arewacin Najeriya, mu farka daga bacci domin ma mu samar da wani abu da zai amfana da al'ummar duniya don cin wannan gajiya tallafin da Amurka take bayarwa. Matasa, ilimi zamantakewa, kuma ilimi shine gishirin rayuwa. To saboda lokaci an zamu gintsa shirinmu na ilimi zamantakewa kashi na 14 a zango na biyu. To ku mako na gaba cikin kashi na 15 zangon na biyun domin tattaunawa da zamu yi da wani ƙwararre masani a fannin ilimin geography wanda ya karanta ɓangaren GIS, wato Geographical Information System. Kuma wannan tsari ne wanda yake samar da ilimi na ganin komai da ke ban duniya cikin ruwa ko tudun ƙasa. Sai ku biyo mu domin jin wannan hira da Dalhatu Aliyu Sani, wato Das, a makon mai zuwa. Amma kafin lokacin, madadin abokiyar aiki na
Zainab Abdulrahman Muhammad,
Kamilu Saminu zuwa ciki ke cewa ilimi zamantakewa.
mabuɗin rayuwa.
Dandalin tallafawa matasa da wanzar da zaman lafiya don ci gaban ƙasarmu Najeriya su ne silar hanyar kawo muku wannan shiri na ilimi zamantakewa.
To, da fatan za ku ci gaba sauraron shirin ilimi zamantakewa a wannan tasha mai albarka a kowane mako a daidai wannan lokaci, domin muna buƙatar sauraron naku domin karɓar ra'ayoyinku da shawarwarinku a cikin shirin na ilimi zamantakewa. Ga masu sha'awar bayyana ra'ayoyinsu a cikin shirin ilimi zamantakewa, za ku iya neman mu ta shafukan sada zumunci kamar haka: Facebook Ilimi Zamantakewa, Twitter @IlimiZamantakewa. Domin sauraron shirin kai tsaye yayin da ake gabatar da shi, sai ku neme mu ta YouTube a Ilimi Zamantakewa. Ga masu sha'awar sauraron shirin bayan an kammala jin sa, sai ku neme mu a itmm-iyantama.com kuma www.dandalintallafawamatasa.ning.com. Domin akwai sakonnin ku ta lambar waya ko kuma WhatsApp a 08098438488, wato 08098438488. Haka kuma za ku riske ma WhatsApp ta wannan lamba. Domin tura sakonnin ku ta mails, sai ku neme ma email kamar haka: dandalintallafawamatasa@gmail.com ko kuma ilimizamantakewa@gmail.com.
Ilimi zamantakewa mabuɗin rayuwa.
Ilimi zamantakewa hasken rayuwar kowa. In ba ilimi ba ɗan adam ba za ya ji daɗi.